Tsohon shugaban Najeriya kenan Muhammadu Buhari yayin da ya yi wasu jawabai da suka ɗauki hankali a shafukan sada zumunta. A wajen wani taro na jam'iyyar APC a jihar Katsina, tsohon shugaban ya ce sha'anin Najeriya sai Allahn da ya yi ta kawai, domin ko a yanzu da ya bar mulki yana ciyar da kansa ne da kuɗin hayan da yake karɓa na wani gidansa ɗaya da ya yi a Kaduna.
Amma idan soja aka ce na shekara 3 da kusan wata 3 a tsare, na fito na ce bari ɗan na siyasa na ji abin da ake yi. Na yi sau uku ban ci ba, haka ce ban ci ba. Su a ne shugaban shara mutanen arewa ne kuma musulmi ne, da mutumin Jigawa, mutumin Zazzau da mutumin Nijar, duka musulmi ne. Na kai ƙara, na fito wayan wa mutane bayani, ina ji san za a ci tauke na, sai aka ban dariya. Sai ce Allah na nan. Da na ƙara na ci zaɓen. Da ke shi ne two terms ɗin da na faɗi a constitution, na fita na tafi gida. Duk wanda zo gani sai ce a mulkin bata. Saboda shugabanci daga class monitor zuwa house prefect zuwa captain zuwa shugaban ƙasa, cikin Allah na yi. Amma sha'anin Najeriya sai Allah da yi ta. Za ka yi yanka ƙoƙari ka da ka wuce sai a zage ka. To alhamdulillah, na koma gida. Allah sa gidan da na gina, na gina shi tun kafin PTF. Tun kafin PTF, saboda haka ba wanda ya ci kuɗin wani ɗauka. Kuma gidajen da na yi guda biyu. Guda biyu a Kaduna, ɗaya na ba da haya. Na ba da haya shi ina riƙe da kaina da abin da na samu daga haya. Tun da na fita nake zanna lafiya. Shi ya sa mutane suke cewa na fita sai ƙara haske nake. Babu abu mai daɗi kamar a baka amana, ka yi tunani a kan amanar nan, ka riƙe ta, ka kuma tabbata ka yi adalci. Gode ma Allah da ya yi yawancin musulmi. Dan shi kwaɗayi bai ba da abin da ake so, haƙuri ke badawa. Allah ba mu haƙuri, na gode.